Wanda har yanzu dai ana magana ne kan mahaifa da rayuwa da mahaifa da kuma abin da yake da alaƙa tsakanin ɗa da mahaifa. To za mu tashi inda yake cewa babun babi man adarka walidaihi, wanda ya riski mahaifiyarsa tana da rai kuma mahaifinsa yana da rai, falam ya dukhulil jannata, bai yi abin da zai shiga aljanna ta hanyar su ba, sai ya shiru. Ma'ana ya san shawaranki. Ma'anarsa kamar za mu karanta a hadisi, duk mutumin da mahaifiyarsa take da rai a rayuwarsa ko mahaifinsa yake da rai a rayuwarsa, bai yi abin da za su yi maraba da shi ba har suka mutu, to Allah wadaransa shi. Ma'ana mutumin banza ne, lalatacce ne, banza ne, wofi ne, Allah wadaransa. Domin abin da annabi ya faɗa kenan. To amma idan ya zama na cewa sun riga sun mutu, kuma mutum ya riga ya yi wannan ta'asa ya rasa su, kuma gashi yanzu rayuwa ta canza, da ya ƙuruciya ce, ko iko ne, ko wadata ce, ko rashin fahimta ne, ko kuma bai gane mahimmancin abin da suke nufi ba, to alhamdulillah da sauƙi, sai ya koma ya ta roƙa musu gafara tunda sun riga sun mutu, sannan ya ta yi musu sadaka, sannan duk abubuwan da ya san suna jin daɗinsa a rayuwarsu ya je ya yi, masoyansu ya kai musu ziyara ya kyautata musu, abokan mu'amalansu ya je musu mu'amala mai kyau, inda ya san in ya je za a tuna su ya je a tuna su. Wannan shine aikinsa kuma har kuma zuwa lokacin da shi kuma ya mutu, tare kuma da ya ta istighfari domin kada Allah ya masa bita da kulli. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyaye za su yi kallon wani abin farin ciki a kabari, misali idan suna cikin ni'ima su ga wata sabuwar ni'ima, idan suna cikin kangi su ga wani canji, ma'ana zai za su ga wani canji da za su yi murna, su ce Allah kuma daga ina muka samu wannan? Sai ya ce ɗanku ne ya yi kaza, ko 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 ɗanku ne ya yi kaza. To wannan zai amfane shi in sun je a lahira, yana da abin kirki da ya musu ka fara wancan, kamar yadda hadisi ya nuna. Allah ya kiyaye. حدثنا خالد ابن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي ragima anfahu, kamar yadda dai za a je a turmuza hancin mutum a ƙas, iyaka wulakanci kenan, kamar dacen da ake cewa a je a fidda raini, a fita wajen gari a yi fada, a kada mutum, a tofa masa yawo a cikin baki, a ce an fidda raini, ko a goga hancinsa, ma'ana wulakanci. Asali wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ranar Juma'a zai hau mumbari, mumbarinsa masu takala guda uku, ya taka ɗaya aka ji ya ce amin, ya sake taka ɗaya aka ji ya tsaya ya ce amin, ya sake taka na uku ya ce amin. Da ya gama hudubar Juma'a, bayan an yi sallar Juma'a, sahabbai suka ce ya Rasulullah, kai abin da ba mu saba gani ba, ka hau mumbari ɗaya ka ce amin, ka hau na biyu ka ce amin, ka hau na uku ka ce amin. To shine yake musu bayanin waɗannan abubuwa guda uku, cewa mala'ika Jibril ne zai tsaya gindin mumbarin kamar a tsaya a daidai wannan. To haka mala'ika Jibril ne zai tsaya, annabi na takawa ya ce gaza, cewa ragima amfahu ya wulaƙanta, ragima amfahu ya tozarta, ragima amfahu ya zama banza. Kalu suka ce ya Rasulallah, man wane ne wannan mutum? To mutane guda uku ne, amma nan sai aka faɗa maka guda ɗaya domin a kansa ake zance. Annabi ya ce man adraka walidaihi, wanda ya riski babansa da babarsa ko babarsa ko babansa, inda hulkibaru, sun tsufa a lokacin, sun tsufa.
Au ahadahuma, ko kuma ɗayansu ya riska ya tsufa, fa dakhala nar, ya je shiga wuta. Ma'ana ya ƙi musu abin da za su ce madalla da shi, suka ta jin haushi, bakin cikinsu da takaicinsu ya ishe shi har zuwa lokacin da suka mutu, shi bai musu abin da za su yi murna ba, da haka wannan wuta kawai. To guda uku ne. Na biyun shine mutumin da watan Ramadan ya kama, har aka zo aka waye gari wata gudan ya tafi, bai yi wani abin arziki da Ubangiji zai ce na gode da wannan abin da kai ba. To shine mutum na uku kuma shine wanda a rayuwar bai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ko so ɗaya ba. Wannan ko ba wannan musulmin, babu shi. Babu wani musulmi ɗaya da bai taɓa wa Annabi salati, babu shi. Ko aina ka ce Annabi za ce sallallahu alaihi wasallam, birni da ƙauye, inda musulmi suke. Don haka wannan alhamdulillahi kowa ya sha, inda musulmi ne. Wa'yancan guda biyun su ne rigima, Allah ya kiyaye. Babun babi man barra walidaihi, wanda ya yi wa mahaifansa biyayya, zadallahu fi umrihi, Allah zai ƙara masa tsawon rai. To wannan tsawon rai abubuwa ne guda uku. Ko a ɗauki cewa tsawon rai shine cewa Allah ya sa albarka, a kwana ɗaya za ka yi aikin shekara ɗaya, a shekara ɗaya za ka yi aikin shekara 10, ko kuma a kwana ɗaya za ka yi aikin shekara 10, ko a shekara ɗaya za ka yi aikin shekara 100, kamar yadda ake cewa rajul alf, rajul alf, mutum ɗaya da yake daidai da mutum 1000. Misali, a waye gari a ce waɗansu mutane su shiga ƙangi, wani shugaba a rana guda ya ba da umarni da zai fitar da su daga wannan ƙangin. To kaga wannan aikin ibada shekara nawa? Mu ɗauka misali, lokacin da aka gobara a Fage, talakawa gidajensu nawa ne ya ƙone? Mutum ɗaya ne a gidansa da 'ya'ya 10 da ya rasa dukiyarsa, ko kuma a kasuwa mutum ɗaya ne wanda yake da iyalinsa da yawa, ka kuɓutar da wannan daga cikin wannan musiba. To ire-iren waɗannan abubuwan shi yasa ake cewa rana ɗaya, awa ɗaya ta shugaba adali tana daidai da ibada shekara 60 ko 70. Saboda a lokaci guda zai yi abin da in zaka shekara 70 kana sallah, wannan abin ba zai samu ba. An fahimta? To shi ne malamai suka ce tsawon shekarun shi ne Ubangiji ya sa albarka a shekarunka, a rayuwarka, a kullum za ka yi abin da yake na shekara kaza. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anarsa shi ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake rayuwarka ta zama mai kyau, mai amfanin da kowa zai ci ribata. Amma da yawan malamai sun ce a'a, Allah ya ƙara maka shekaru, maimakon ka shekara 100 ka shekara 150, ko maimakon ka shekara 60 ka shekara 70 ko 80 kai tsaye. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani cewa yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Allah yana iya goge wani abu da ya riga ya kaddara ya yi wani abu kuma. Ibn Umar yana cewa Allah in ka rubuta dan wuta ka goge ka sa dan aljanna. To cewa in mutum yi wa iyayensa biyayya da nagarta da ya kamata, to zai iya zama yana da shekaru da yawan da Allah zai ninka masa. To su ko rayuwa, ita rayuwa tana kasancewa ne da abu biyu. Na farko dai lafiya ita ce rayuwa. In ba ka da lafiya ba ka da rayuwa. Idan kana da lafiya kana da rayuwa. Shi yasa irin su Jalinus wanda suka yi rayuwa Likitoci ne kafin Annabi Isa alaihi salam da shekara 300. Idan dai har ka shekara 60, ka kai kan shekara 60, ƙodar ka lafiya, hantar ka lafiya, zuciyar ka lafiya, huhun ka lafiya, ba kuma wata kyansa a ɓoye da bata gama tofuwa ba, to sai ka shekara 70 lafiya lau. Wannan shekara 10 sai ka hauta dandaran dam. To abinda zai sa ka daɗe a duniya shine waɗannan organs na jikinka, waɗannan halittar na jikinka lafiyayyu. Idan suka zauna lafiya to za ka daɗe a duniya. In ba su zauna lafiya ba za ka mutu, in dai ba ne kashe ka ba. Ita ko lafiya abu uku take buƙata: kiwon lafiya da rigakafin lafiya, sannan da in tsautsayi ya sa ka yi sakaci ko ka yi wasa ko ka yi jahilci ko ka yi ganganci ka jefa kanka cikin rashin lafiya, to wannan kuma sai ka je ka sha magani. To ala ayi halin dai Allah yana ƙara wa mutum tsawon rai. Amma idan ya zama na cewa ka yi rashin sa'a ba za ka samu tsawon rai na shekaru ba, kuma ka yi abin da ka cancanci wannan, to sai kuma ka yi tsawon rai na alheri. Misali, ka je ka ɓata huhunka, ko ka ɓata ƙodarka, ko ka ɓata hantarka, ko ka ɓata zuciyarka, ko ka ɓata huhunka, to kaga hanyoyin duk da za ka zauna lafiya baka da su, hanyoyin duk da za ka rayu baka da su, domin waɗannan kowannen su ya kamu, awoyi za a dinga ƙirga maka da kwanaki kafin ka ƙarasa. To kaga wannan kuma tun da ka riga ka shiga wani galari kuma kai abin arziki, to sai Ubangiji ya sa albarka a rayuwarka, ka mutu da shekara 40 ko 30, amma kuma Allah ya sa albarka ka ga cewar bayan baka nan abubuwa da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa saboda kai suna nan suna tafiya. An fahimta? To ala ayi halin dai wallahu a'lam. Amma dai jumhurin malaman musulunci sun yarda cewar Allah zai ƙara maka rayuwa. Amma idan har baka cancanci ka samu ƙarin rayuwa ba saboda baka da lafiyar da za ta kai ka wannan, to wannan sai ya sa albarka a rayuwarka kawai. To ita ko albarka a rayuwa kowa ya ganta. Yanzu misali Audu Bako, duk abin nan da ake faɗa a shekara 5 ya yi su gaba ɗaya, domin gaga yaƙin basasa ya cinye shekaru. An gama yaƙin basasa an tsaya na ta biyan bashin motoci na ƙarya da na gaskiya da suka yi da'awar sun ɗau kaya sun tafi an kashe su. To haka daga a shekara 4 zuwa 5 ya yi duk abin da ya yi, amma har yanzu suna nan ba su gama tafiya ba. Ko kura kawai ta isa, mutum nawa ne suka ci riba a kura kawai? Mutum nawa ne suka ci riba kura? To kaga ko misali mutumin da ya kago Primary Management Board, yanzu ta zama duk Najeriya tana nan, ta zama SUBEB national. To mutum nawa ne suka ci ribar Primary Board? To kaga wannan kaɗai in ka zauna ka ce za ka zauna ka samu gwanayen da ake ci da su masana statistics, bin diddigi da auna al'amura, bayan su za su gaya maka cewa wannan mutum ya yi wani abu. To haka albarkar rayuwa kenan. An fahimta? To haddasana Asbag bin Faraj. Asbag ɗaya ne daga cikin malaman Malikiya, amma ana cewa duk duniya babu wani mutum da ya san ra'ayin Imamu Maliku kamar yadda Asbag ya sani. Shi babansa ta mutu yana ciki. Mutanen Masar sun san operation domin tun kafin Fir'aunan na Annabi Musa mutanen Masar suke operation. Amma ya danganta da a lokacin sai wanda yake da alaka da gwamnati shi kadai ne zai iya samun operation, ko kuma wanda yake da alaka da shi wannan babban likita. Amma mutanen suke cikin ƙauyuka ba za su iya operation ba saboda ƙasaitaccen likita ne. Kamar yadda ka san consultant a ƙasar Turai sai ka biya kuɗin appointment, sai kuma ka biya kuɗin ganinsa, sannan ka zo ka biya kuɗin magani. To mahaifiyarsa ta mutu da ciki nasa. Malamai suka zo ake cewa an ga matan nan ya kamata a duba cikin nan nata, a binne ta da ciki Ko ba za a binne ta da ciki ba? Sai malamai suka ce to me zai abin yi? Wasu suka ce to ai aje a tambayi malamai. Aka tambayi Ibn al-Qasim, ya ce aje a binne ta kawai, ta riga ta mutu. Sai aka je aka tambayi Ibn Ashhab, aka ce ga matan nan da ciki, me abin da ya kamata? Ya ce aje a feɗe cikinta a duba ɗan nan, in yana da rai shi ya rayu, ita ta tafiyarta, in ko ba shi da rai to a binne su tare. Da haka aka je aka farɗa cikinta bayan ta mutu da wuƙa, saboda ba su da kusanci da wancan likita da zai zo ya operation. Da haka aka sa wuƙa aka farɗe cikinta, kamar yadda kasan kana feɗe rago haka suka yi mata. Aka ɗauko shi da ransa ya rayu. To ya rayu kuma ya ci gaba da ilimi. To da ya ji labarin ga malamin da ya fatawa aka feɗe shi ya fito, ga wanda kuma ya fatawa a binne shi, da haka sai ya fifita ilimin wannan malami da ya kawo shi duniya akan wancan malami da ya ce tafi lahira. To ai mutum ne, mutum ne, ba yin sa ba ne ko ba yin sa ba ne. To akhbarani Ibn Wahab, shi ko Ibn Wahab almajirin Imam Malik ne, ya zauna da Imam Maliku shekara 22 ko 25 ko 24, yana da karbuwa a wajen malamai, malamai suna son sa. Imam Maliku shi kadai ne Imam Maliku a duniya yake masa wasiƙa, kuma shi kadai ne Imam Maliku ke ci da shi alim ko Ustaz. Lokacin da aka ce za a bashi alƙalanci a Misra, sai da awa hauka, ya koma gida ya shiga tara tarkace kamar ya haukace, don kada ba shi alƙali, yana jin tsoron kada hukuma ta je ta yi amfani da shi wajen ganganci. To da kwanansa ya ƙare ya rubuta wani littafi sunansa A Hawalul Qiyama. To aka zo ana karanta littafin, wata rana ana karanta masa, da ya suma ya shiga koma, bai farfado ba har yanzu. Babban mutum ne Ibn Wahab, ana ce da shi labirari, saboda ana ce da shi diwanin ilm, saboda Allah ya ba shi ilimi kamar labirari, da aka ake ce da shi labirari. An Yahya bin Ayyub an Zabbana bin Fa'id. Shi wannan Zabbana bin Fa'id shi ne aka ce da za a gaya masa a ce gobe za ka mutu, ba zai iya bin Allah sama da yadda yake bin sa ba, ya ƙure. Laisu bin Sa'ad ya ce Zabban ya ƙure ibada, don haka ba shi da sakan ɗaya don an ce ƙara zai ƙara, ya ƙure ta. Kamar irin su Alƙama bin Zaid, irin su Aswad, waɗanda duk yadda ka kai da cewa su bauta wa Allah to ba za su iya fiye da yadda suke bauta masa. Ko da alƙiyama ce a gabansu ba za su yi fiye da yadda suke yi ba. To irinsu waɗannan. An Sahal bin Mu'az an abihi radiyallahu anhu qala qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ce man barra walidaihi, wanda yayi wa mahaifansa biyayya da kyautatawa, duba lahu, a ya ji daɗin sa, zadallahu azza wa jalla fi umrihi, Allah zai ƙara masa tsawon rai. Babun la yastaghfiru li abihi al-mushrik, ba zai roƙa wa mahaifin ki gafara ba. To amma zai roƙa masa afwa. Haramun ne ka roƙa wa kafiri da ya mutu gafara, amma za ka yi roƙa masa rangume, za ka yi masa fatan rangume. Ta yi wannan ya zama mutane su gan shi da nauyi, saboda ba sa son Allah ya rahama. Saboda Saudiya mutane suna jin zafin irin waɗannan abubuwan a ce, amma mai wanda mutum babansa ne a ce babansa ya mutu kafiri, aka ce amma za ka iya nema masa rangwame, zai so ai ko sakan ɗaya ne. Idan musulmi ya mutu da zunubi, ina da hanyoyi da dama da Ubangiji zai masa gafara da su. Amma idan kafiri ya mutu ba shi da wata hanya da Allah zai masa gafara, amma yana da hanyar da Allah zai masa afuwa. Afuwa shine daga bulala 100 ta zama 10, 20, 30, 60, 90.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin waɗanda ba musulmi ba ne, amma sun sami afuwar Allah saboda kirkin da suka yi a duniya. Ba ga Abu Lahab ba da Allah ya ce tabbat ya da Abu Lahab, amma ga shi Allah ya yi musu afuwa sau ɗaya a mako. Ga Abu Ɗalib, Allah Abbas ya ce to me za ka yi Abu Ɗalib a lahira? Ya ce zan same shi a ƙasan wuta na ɗauko shi ya dawo kan garwashin wuta ƙwaya biyu kawai, amma sai daga ganin kama shi aka fi kowa azaba, alhali ko shine mafi sauƙinta. Naka Ubangiji yana yin rangwame domin Ubangiji ya ce ba zai zalunci mutum ba. Abinda malamai suka ce shine in mu kafiri ya mutu kafiri kuma mutumin kirki ne, to zai samu sauƙin azaba. Ba ce ka ce ba za a yi masa azaba ba, ba ce ka ce za a gafarta masa ba, amma za a masa sauƙin azaba. In kuma bai mutu ba, Ubangiji zai masa taimako a duniya ya rayu rayuwar jin daɗi da gwargwadon hanyar da Allah ya ga zai biya masa. Shi ne malamai suka ce idan misali alherinsa yana da yawan da har ya mutu bai cinye alherin da za a yi masa na alherin da ya ba, to zai samu rangwamen azaba a lahira. Amma zai na cikin wuta zai sha azaba, amma zai sami rangwamen wannan azaba. To sai dai kawai ba za kai ka roƙi cewa Allah ya gafarta masa ba, ya riga ya mutu, in kai wannan kayi laifi. Amma in mutum ya mutu yana kafiri aka je ta'aziyya, to wannan za a iya cewa da ‘yan uwansa Allah ya ba ku lada idan ya zama da cewa musulmi ne ɗan uwansa kafiri ya mutu. In kuma ‘yan uwansa ne kafirai, a ce Allah ya saka muku da irin abin da yake saka wa mutane irin ku a irin wannan hali a addinin ku. Allah shi ya san ne saka, kai dai ka fita. An fahimta. In kuma yaro ne ƙarami ya mutu, Allah ya musanya muku da wanda ya fi shi alheri da albarka a rayuwarku. Shikenan. Haddasa Ishaq, wani yana nufin Ishaq ibn Rahawiyya, wanda aka ce ya faɗi hadisi 11,000 da ka, aka kuma ɗauko littafin aka karanta bai kuskure ko ɗaya ba. Ko da yake dai ya rage wata 5 ya mutu, kansa ya ɗan rikice, ya mutu yana da shekara 70 da wani abu. Shi ne wanda ya sa Bukhari ya rubuta Sahihul Bukhari. Domin lokacin da Bukhari ya zo ya ce ya yi mafarki yana yi wa Annabi fifita, yana kore masa kuda, aka fassara lokacin na yaro aka ce za ka kare hadisan Annabi. To almajirin Ishaq ne. Wataran Ishaq ya ce me zai hana Muhammad ka rubuta wa al'umma wani littafi wanda za su dogara da shi a rayuwarsu? To shi ya fara ba wa Bukhari shawara ya rubuta Sahihul Bukhari. To malami ne wanda a zamaninsa a can ƙarshen gabas wajen Rasha ba ka masa. Abokin Ahmad bin Hanbal ne, amma suna samun saɓani, musamman lokacin da aka yi rigima game da harkar Alkur'ani makhluki ne. Ƙala ya ce akhbarna Aliyu bin Husayn ƙala haddasani abi an Yazidun Nahawi. Yazidun Nahawi abin da ya same shi shine Abu Muslim al-Khurasani shine ya kashe shi. Isa aka yanka shi da wuka kamar da ake yanka ragoran sallah, saboda ya je ya yi masa umarni da abu mai kyau. Shi ko Abu Muslim al-Khurasani tunda aka yi Najeriya zuwa yanzu ba a yi kamarsa ba. Ɗan takife dai lalatacce ba a yi kamarsa ba, wanda baya jin tsoron ya kashe mutum irin kisan da yake so saboda gwamnatinsa. To shi Abu Muslim al-Khurasani wani mutum ne wanda yake Allah ya sauke. To lokacin da ya kashe wannan mutanen Khurasan ba garinsu ba ne, amma mutanen da yake zaune da shi Yazid, wannan hankalin duniya ya tashi. Kamar da yadda wasunku sun san cewa a Boston, ƙasar America, lokacin da aka kashe Luther King, kun san Boston ta kusan ta kama da wuta ko America gaba ɗaya saboda kashe Luther King.
Albarkacin James Brown shi ne wannan waƙan nan "Baby Baby" ɗin. To wanda yake to wanda wannan shi ne tsirar da Boston da ita kanta America daga domin ya kashe-kashe abin nan kone-kone da tarzoma da aka yi. Waƙarsa ce ta taimaka da yawa wasu ƙone suka san James Brown sun sa fantalo ai a dacen ko kai maka. To da haka to wannan to shi ma abin da ya abu kenan da Abu Muslim ya kashe. Wato kasan gwamnatin ta ga dama sai ta gina kayanta ya ta tsiya har ikon Allah. To amma kuma ikon Allah, Abu Jafar Mansur shi ya kashe shi, domin shi ma ba a san adadin mutanen da Abu Muslim al-Khurasani ya kashe ba, ba san su ba. Amma shi ma da kwanansa ya kare, Abu Jafar Mansur yana halifa, daman ya ce ran da din na zama halifa sai na kashe ka, ba makawa sai na kashe ka. To shi kuma dan uwansa da yake halifa yana ce ai ne mana amfani, ka sai ita gwamnati inda za ka yi biya buƙata. To lokacin da aka ce halifa ya mutu, Abu Jafar Mansur yana Maka, shi Abu Muslim al-Khurasani aka ce to sai ka je kai masa mubaya domin yanzu shine halifa. Yace ba za shi. Aka ce a'a, ka je kai masa mubaya. Yace ai na san baya so na, da kan na je na masa mubaya ma na wahal da kaina a banza, ba zan je in jefa masa wata ƙuri'a ba. Amma dai aka matsanta masa, shine zai same shi ya ce ne maka fatan alheri, wanda ba ka yake mubaya ba, shine ka zo ka durƙusa ka sumbanci hannun khalifa. Da kayansa na yi daga masa ne tafi, ya ƙyale shi. Da aka yi dinga zabtare shi kamar da kasan gwamnati na yi, sannan a ƙarshe ya aika masa ya ce ka zo. Ya gama wasiyarsa ya tafi, don ya san ba makawa zai kashe shi. Inda ya san tun da ya ce in ran da duk nake ni ne shugaba, to ka san ka tafi lahira, ba makawa. Ran da duk na zama shugaba sai da ka shi ma ya sani. To ko ba inda zai iya guduwa, domin din da ya gudu a duniya ba za ta fita ba. Da aka yi aika ya zo ya yi wasiyarsa kafin ya ta wuce, na san ba zan dawo ba, amma ga kaza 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 ya taho. Sai da ya zo ya shiga ya shiga shi inda zai shiga, sai aka ce aje takobinka. Ya ce aka ce ba za ka shiga da takobi ba. Ya shiga ko ba takobi, aka ƙwace takobinsa. Daga ne ya san cewa shi kenan zance ya kare, abin da yau mutane yau ta zo kansa. Ya shiga ya tsaya ya gaishe shi, ya ce zauna. Ya ce wani zama zan yi tun da san mutuwa na zo yi ko me na zama a ciki. Ya ce zauna mana, akalla kafin ka mutu a kiwonka, ko ai kiwonka kafin ka mutu, ai zauna tukunna. Ya nuna maka bambanci tsakanin irin naka da wancan. Da aka yi zauna ya gaya masa magana ya abin nan, sannan ya buga tafin hannu, aka zo ya ce to kwantar da shi. A kwantar da shi, ya ce to ni na kashe shi ya samu daraja, ya kamata samu wani wanda bai kai ini bai kashe shi. Ya ce amma kuma na ce zan kashe shi, da haka zan kashe shi. Ya ɗauki takobi yanka shi, zai ku tafi da shi. Daman ka san su a wani lokacin kafin ce katuwa, duk yawan jininka ba zai sauka ƙasa ba, saboda kaurin kafet ɗin aka yanke mutum kawai sai dai kawai nan naɗe shi shi kenan, domin tana da kauri. To haka shi ma kai masa. Allah ya sauke. An Ikrama, shi ko Ikrama wani malami ne wanda Ibn Abbas yana cewa je ka karantar da mutane zan taimaka ma. An tambaye Sa'id bin Jubair aka ce waye ka san yafi ka ilimi a duniya? Yace Ikrama. Wannan kaɗai ya isa. Amma ba sa shiri da Sa'id bin Musayyab. Shine Ikrama. Eh, baka fata.
An Ibn Abbas radiyallahu anhu, wa'inda suke sukarsa ba su da makawa, dole sai sun ɗauki hadisinsa, domin ba za ka iya tafsirin Qur'ani daga Bakara hannasi ka ce ba magana Ikrima ba, za ta yi ba, sai dai in ka ɗauko wanda ya ɗauki na Ikrimar. An Ibn Abbas radiyallahu anhu fi qawlihi azza wa jalla, Ubangiji yake cewa in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, ko dai ka rayu rayuwar da ɗaya daga cikin iyayenka ya zama ya tsufa, aw kilahuma, ko duk su biyun su zama sun tsufa, fala taqul lahumu uffin, kada ka gaya musu kalmar uff, cewa ya isa ka do Allah na ji, ko kuma ko wani abu wanda zai nuna cewar baka ji daɗi ba a magana. Ila ƙauli, har inda Ubangiji ya ce ka dinga addu'a, wa qur rabbirhamhuma, ka ce Allah kai musu rahama, ka ji tausayinsu, kama rabbayani sagira, kamar yadda ni ma ina yaro suka tausaya mu, suka kyautata mu. Fa nasakhat hal ayatul lati fi Bara'a, amma ayar da ke cikin suratul Bara'a ita ta zo da ƙarin bayani, ko kuma an ɗauke ta a matsayin an shafe hukuncinta, domin nasku a ƙur'ani yana da ma'anar ƙarin bayani, yana da ma'anar sharhi da shauransu, kuma yana da ma'anar shafewa. Cewa wannan ayar da aka ce kai wa mahaifanka addu'a, to ayar da ke cikin suratul Tauba ta yi bayani da cewar banda kafirai in wajen roƙon gafara ne. Shine Ubangiji ya ce ma kana lin nabiyyi, ba zai yiwu ga wani annabi ba, wallazi na amanu da mu'minai, an yastaghfiru lil mushriki, su roki gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da dangin su ne, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan sun riga sun fahimta sun tabbawa, annahum ashabul jahim, cewa yan wuta ne. To shine Ubangiji yake cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya. Ko Annabi Ibrahim da ya ce zai roƙa mahaifinsa gafara, alkawari ya ɗauka. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, inna Ibrahima kaza kaza. To amma ko shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salam da ya roƙi wannan, yi addu'a ga mahaifinsa, ya yi ne domin Ubangiji ya ƙyale mutane su sami yadda ake hucewa. Domin lokacin da ya ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, ni zan roƙa maka Ubangiji domin na san Ubangiji zai saurare. Amma Allah bai ce ba za ka yi ba, sai ya ƙyale shi. Saboda me? Saboda ɗabi'a ta ɗan adam da dangantaka, don mu mu koya, ba dan Annabi Ibrahim ba. Yake cewa wa gafir li abi innahu kana min ad-dallin. Allah daga lokacin da yayi wancan alkawari zuwa wannan lokaci Allah zai iya hana shi. Ba bai hana shi ba saboda ɗabi'a ta mutane da cewa dole ne wani lokaci sai ka ba wa ɗan adam dama ya huce kafin ka ce da shi ya yi kaza. Don ba haka ba sai a waye gari ya aras. Wata rana wani mutum ransa ya ɓaci, annabi yake cewa ni na san abin da mutumin nan zai faɗa ya samu sauƙi. Wani sahabi ce ya Rasulullahi, me zai faɗa? Yace da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shikenan zai ɗan ji sauƙi a ransa. To ya fusata. Sai wani mutum ya je ya same shi, kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace ji kan ce ban da hankali ba za a faɗa ba. To shi sa annabi bai gaya masa da kansa ba, domin kada ya je gaya masa ya gaya masa wannan, sai bai gaya masa ba, sai wani je ya gaya masa. Kuma shi ma bai ce da shi je ka gaya masa ba, kawai shi wancan ne ya ce ya Rasulullah je gaya masa, ce to a to da ka yi tafi. Ya ce kai ka ce uzu billahi minash shaitanir rajim, ce kai ba zan faɗa ba, ka an gaya maka mahaukaci ne. Wato yana ganin cewar wato ai akan hujjarsa yake. To ɗabi'a ta ɗan adam da haka shi yasa cewar wani lokaci mutum sai an bashi lokaci tukunna kafin iya ɗaukar abin nan. To Allah da yake Allah Allah ne, kamar da ke cikin Sahihul Bukhari, a lahira a filin alkiyama Annabi Ibrahim zai je wajen Ubangiji ya yi sujuda, ya ce Allah mahaifina ina neman kai masa afuwa.
Yana wannan magana cewa Allah ka yi mahaifina afuwa, Allah zai ce juya Ibrahim ka kalli bayanka. Ina juya ga an kama shi kamar yadda ake ɗauka kaza a kasuwa Sabon Gari a tsoma a cikin ruwa an jefa a wuta. Wannan kamar ya nuna maka cewar wannan ranar babu la zulmal yau. Allah kiyaye mu. Babun ya ce babi birrul wali, ya ce birrul walidil mushrik, birrul walidil mushrik, biyayya ga mahaifi ko mahaifiya mushrika ko kuma kafira. Duk abin da ka sani zaka yi mahaifinka musulmi, haka zaka yi mahaifinka kafiri. Duk abin da zaka yi mahaifiyarka musulma, haka zaka yi mahaifiyarka kafira. Ba wani bambanci. Abin da kawai yake da bambanci shine ba za ka roƙa musu gafara ba kawai. In ban da roƙon gafara babu abin da musulmi ba zai yi wa mahaifinsa kafiri ba, ba zai yi wa mahaifiyarsa kafira ba. Abin da kawai ba zai musu ba shine ba zai roƙa musu gafara ba in suka mutu kafirai. Kamar yadda kuma abu ɗaya in a duniya ne ba za su sa shi ya yi kafirci ba. Banda waɗannan guda biyu babu. Duk abin da za ka yi wa mahaifinka kafiri shi za ka yi wa mahaifinka musulmi. Duk abin da za ka yi wa mahaifinka musulmi shi za ka yi wa mahaifinka kafiri. Zamansa kafiri bai tashi daga zamansa mahaifi ba. Da aka girmama duk tana nan. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا سماك عن مصعب بن سعد عن أبيه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas ɗaya ne daga cikin gomayen aljanna, kuma shi ne mutum na ƙarshe a cikin gomayen aljanna da ya rasu. Kuma shi baffan kawun annabi ne, domin ƙani ne a wajen mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ɓangaren mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam ƙani ne a wurinsa, ƙani ne a wajen mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi ina daga cikin gwanayen doki kuma jarumai. Gajere ne, amma Allah ya ba shi hikima. Lokacin da za a tafi yaƙi ƙasar Iraq, Umar bin Khattab na tunanin waye ya kamata ya zama kwamanda. Sai aka ce ga zaki can a cikin rami ko da Musa a rami, kana neman wanda daban. Da cewa ya kace Sa'ad, ya ɗauko shi ya ce to kai Sa'ad kai ne zaka zama kwamanda, amma kada ka je ka dinga ganin wai dan kai kanin mahaifiyar annabi ne sallallahu alaihi wasallam wane ruɗe ka. Nan aiki ake nema ka yi na daidai, ba aiki ake so ka je ka yi na cewa kai babban annabi ba. Yi masa nasiha, yi masa wa'azi, to yi je shine kuma wanda ya kafa Kufa, har ma da ya kafa ta shine ma ya je kyauri a ƙofar gidansa. Umar bin Khattab ce ya je ya ƙone ƙofar gidan, bai kamata ce na da kyauri a gidansa ba, amma ban da yanzu. Yawa, ban da yanzu. To shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya nuna cikakkiyar fahimtarsa ga wannan addinin. Akwai wani jarumi a cikin mayaka, amma baya rabu da shan giya. Amma jarumi ne, gwani ne wajen yaƙi, haziƙin mayaƙi ne, amma fa baya rabu da shan giya. To tsautsayi aka tafi yaƙi, giya ta kama shi, ya kosha ya bugu, bai sha saboda ya daɗe bai sha ba, kuma yanzu ya zo ya ƙulla dabarunsa, ya yi kayansa tun da ya ta hanyar dabino za ka yi sha giya ya bugu har ya kai inda yake tambele irin na giya. Za ka sa da bina biyu wa ƙas ya sa ya zo ya ce to yanzu tun da ya riga ya sha giya ba za mu masa haddi yana cikin maye ba, a je a ɗaure shi. Aka je aka ɗaure shi a gidan Sa'ad bin Abi Waqqas, ma'ana a ciki a inda aka kewaye masa tantin da ba gida ba ne, tanti ne aka kewaye, kamar yadda ka je Mina kake kallo a kewaye, aka yi masa wannan, aka kulle shi.
Da aka da giya ta sake shi, ya gan shi a ɗaure sosai. Ya ce da matarsa da bin Abi Waqas, ki daure ki sake ni in je wajen yaƙin nan. Ta ce, a sake ka? Ni ɗaure ka? Ya ce, a ki daure. Ta ce, a'a, ba ruwa nan. Ya ce, ne miki alkawari in kika kwance ni na je, in dai ban mutu ba zan da ki ɗaure ni, ba wanda ya san ki ɗaure ki sake ni. Kuma na mutu shikenan an huta. Da aka ta ce a'a. To mijinta Sa'ad bin Abi Waqqas yana fama da maruru, dan haka ba zai iya zuwa yaƙi ba. Da haka duk kayan yaƙinsa da takobinsa da komai nasa suna gida, saboda ba zai iya yaƙi ba, sai dai kawai yana inda zai dinga filin yaƙin kawai saboda maruru. Da aka yi matsanta mata, yi mata magiya, ta kwance shi. Da ta kwance shi, ya yi naɗi irin na buzaye, tunda kowa ya san shi. Da aka yi ɗauki takobin Sa'ad bin Abi Waqqas ya je shiga filin yaƙi, ya yi ta yaƙi, ya yi ta yaƙi, Allah ya taimake shi bai mutu ba. Don haka ya dawo ta ɗaure shi. To aka zo na hira ke cewa yau mun ga ikon Allah, wani mala'ika yadda ka san wane, su sun ɗauka mala'ika ne, irin salon yaƙinsa iri ɗaya, komai irin na wane, illa dai kawai wane na ɗauke. To sai suke ganin kai lalle ka gashi kuma, wato sai za a kan ban shi kuma a bashi cewa ga ɗan giya, ga wani mala'ika ya zo da kamata irin ta ɗan giya. Aka yi ta musu, aka yi ta kai wannan kai dai kwance shi aka yi, a kai ba shi ba ne. Sa'ad bin Abi Waqqas ce ku bar wannan magana, zan zo da labari. Ya je samu matarsa ya ce kin kwance shi? Ta ce ka ce a kwance shi? Ka san matar da hikima. Ya ce in ne miki magiya da Allah kin kwance shi? Ta ce ah, tambaye shi na kwance shi. Ya ce kai ta kwance kai ce ba shi ita zaka tambaya ba, ita take gadi ai. Zaka sun rasa. Sane ce ke ina haɗa ki da ubangijin Annabi Muhammadu wanda ya aiko shi da gaskiya, ki gaya min kin kwance shi ko bai kwance shi ba, so nake ki ce iko a amsa da nake so kenan. Ta ce na kwance shi. Ya zo ya ce to jama'a an kwance wani, da aka yaji ya yi jihadi. To ku sani horon giyar da za mu yi masa mun fasa, da aka ba za a yi ba. Ya zo ce ya fito, ya zo ce to kai abin da muka yi niyyar za a yi muka bulala ta shan giya ma an fasa yi, ba za a yi ba. Ya ce ni ma na daina shan giya ni ma daga yau. To wannan fahimtar ita ce musulmi ya kamata su fahimta wajen haddi. Da yawa shi musulmi burinsa kawai a je a yi haddi, a yi haddi, a yanke hannun ɓarawo, ko da akan kuskure ne a yi kaza, shi dai a yi, a yi, a yi, a yi, a yi, ba ruwansa da ma wane ne. To wannan siyasar ita ce a wannan addini. To ƙala ya ce nazalat fiye arba'u ayatin, ayoyi guda huɗu sun sauka a kaina, wato a kan shi Sa'ad bin Abi Waqqas, min kitabillahi ta'ala. Kanat ummi, mahaifiyata ta kasance halafat ta rantsi Allah ta akula cewa ba za ta sake cin abinci ba, wala ta sharaba, ba za ta sharaba, ba za ta sha abin sha ba, hatta ufarika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai na kafirce na rabu da addinin musulunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya musulunci na da shekara 19. Da aka ce shi kuma ya ce da ta kinga gari ki ci abincinki, in ta kwana biyu ba ta ci abinci ba ta galabaita. Ta ce yanzu kai baka jin kunya a ce uwarka ta galabaita amma ba za ka bi ta bai? Ce a kinga in faranki 100 ne sai dai ya tafi, amma ni ka san sabon imani da mun kuma ga shi matashi kuma ga sabon imani da ka sai ko Allah ya ce kin san Allah in ranki 100 ne kowanne ya tsintsinki sai dai ya tsintsinki, amma ni ina na ayin da nake. Ita kuma take cin abinci sai an danne ta, a kama bakinta a buɗe wani riƙe nan a watsa mata abinci a rufe bakin, dole ta ci abinci haka. Ta ce wallahi ba zan ci ba, sai an danne ta ke mata ɗora saboda tana galabaita. Shi kuma ya ce ba ruwansa. An fahimta, domin ba zai bar musulunci ya shiga kafirci ba. To yana wannan hali fa anzalallahu azza wa jalla. Amma mutum ya sani fa wannan akan kafirci ne, amma akan abin da yake ba kafirci ba ne wanda yake za a haifar da fitina, biyayyan nan wajibi ne.
Amma akan saki, uwa da uba ba su da haƙƙi akan saki. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da aya: wa in jahadaka, idan suka nemi su yi bakin ƙoƙarin su, ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmu, akan abin da ba ni na sa ka ba, fala tudihu ma, kada kai musu biyayya. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufan, kai dai duk zaman su kafirai ka zauna da su zama na girmamawa. Abin da ake nufi da ma'aruf, duk abin da al'ada za ta ce in kai wa babanka mai kyau ne, to kai masa. Duk abin da shari'a za ta ce in kai wa babanka mai kyau ne, kai masa. Duk abin da al'ada za ta ce baka kyauta ba, kada kai masa. Duk abin da shari'a za ta ce baka kyauta ba, kada kai masa. Wasaniyatu, abu na biyu da Allah ya saukar da aya a kansa saboda ni, inni kuntu akhastu sayfan a ajabani, lokacin da aka gama yaƙin Badar sai na ga wani takobi ya birge ni. Fa qultu, nace ya Rasulullah, habli haza, ina son abin takobin nan. To ba gama rabon gani ba, ai rabon ganima ba. Fa nazala, sai aya ta sauka da cewa sannuka Allah amfani, suna tambaya game da ganima. Wa salisu, abu na uku, aya ta uku kuwa, inni maritu, na yi rashin lafiya. Fa atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi zai same ni na yi rashin lafiya har ma ban san a inda nake ba a wani lokaci. Fa qultu, nace ya Rasulullah, in uri inni ne ma'anarsa ne, in uridu an aqsima mali, ma'anarsa inni uridu ne, shine daidai, inni uridu, amma nan sai ce in uridu an aqsima mali, idan ina da buƙatar zan raba dukiyata, afa usi bin nisbi, na iya raba wa biyu, in bayar da rabi in riƙe rabi. Saboda a lokacin yarsa ɗaya a duniya, ba shi da wata ‘ya a duniya sai ɗaya. Shi kuma gashi Allah ya ba shi kuɗi, wato ɗan kasuwa ne da Allah ya sa albarka a kasuwancinsa, domin ko ba a siyan kadara shi ya kawo tasa za ta siyo, ko ƙasa ya kawo kasuwa ya ajiye za a samu mai siye. Shi yasa lokacin da Umar bin Khattab ya raba dukiyarsa biyu, ya ƙwace rabi ya sa a baitul mali, shekara ba ta yi ba sai da dukiyarsa ta ninka uku. Ya zo ya ce to in ka kwashe wacan ka zo ƙwace wannan. Ya ce ya baka yi mun aiki kuma da ba ma'aikaci na ba ne kai, ka je can da dukiyarka. To kuma in yi addu'a Allah yana karɓa. Don haka wata rana aka samu rigima, kamar yadda kasa aka samu rigima tsakanin accountant general wani lokaci da shugabanninsa wajen taɓa kuɗi. To Sa'ad bin Abi Waqqas shine shugaba a Kufa, Abdullahi bin Mas'ud shine treasurer ko shine AG na kuɗi. To wani tudu wani gangare, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ci bashi, kuma ya taurin bashi bai biya ba, har suka zo aka dinga samun saɓani kamar da kasa na yi. Da haka har ta kai su a masallaci suka ɗaga murya ma. To shine shi sa ransa ya ɓaci. To dukansu gajeru ne, to kasan kuma kowannen su yana jin kansa. Shine Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wallahi zan ɗaga hannun maka addu'a. Ya ce kada ku bar shi min addu'a, ni dai kawo kuɗin al'umma ya zuba shi. An fahimta ko? To haka suka yi. To don haka shi ne ya ɗauka cewar tun da yarsa ƙwaya ɗaya bai kamata ya ban mata dukiya da yawa ba. To annabi ce yo ka san yadda Allah ya zai da kai, za ka rayu kuma za ka haihu, kuma wasu da yawa za su ci riba da kai, kuma wasu da yawa za su cutu da kai. Haka ko aka yi. Ya zo ya haihu ‘ya'ya da yawa, kuma waɗansu suka yi zazzage shi akan ba su da gaskiya, ba sani ba, kaga sun cutu da shi. Wasu kuma suka amfani da shi da ya ba su shawarwari da kada shiga cikin rigingimu da fitina, suka amfani da shi. To shine ya ce zai raba dukiyarsa biyu ya ba da rabi. Faƙala la, annabi ce a'a. Faƙultu, nace a sulusu, zan raba gida uku in ba da kashi 1 bisa 3. Fasakata, annabi ya shiru bai ce i ko a'a ba. Annabi ya ce kaga ka mutu ka bar 'ya'yanka da wadata, ya fi ka mutu ka bar cikin talauci suna maula a hanya. An fahimta? To Fasakata, annabi ya shiru. Fakana sulusu ba'dahu ja'izan. Da haka daga nan sai ya zama malamai suka yadda ba za ka yi wasiya da sama da 1/3 na dukiyarka ba. Wa rabi'atu, abu na huɗu da Allah ya saukar da aya saboda shi shine inni sharibtul khamr, lokacin ba a haramta shan giya ba, na sha giya na bugu, ragowar abokan shan giyarsa su ma sun sha sun bugu, sai kuma ka so mazantuka irin na buguwa, wannan ya faɗi wata magana da za ta tayar da hankali, wannan sai faɗa. Don haka ma'a ƙaumin minal ansar, da shi da wasu daga cikin mutanen Madina. To wannan ya faɗi wata magana, shi ma ya faɗa masa magana. To ɗayan da aka gaya magana sai ta yi masa zafi. Fadaraba rajulun minhum, sai wani daga cikin mutanen Madina kalmar da na faɗa ta ɓata masa rai. Don haka fadaraba rajulun minhum anfi, sai ɗaya daga cikinsu ya doke ni a hanci, bi lahayi jamal, a wani wuri da ake ce da shi lahayi jamal. Waɗansu su kuma sai suke fassara lahayi jamal da cewar allon kafaɗa na raƙumi. A'a, bi lahayi jamal sunan wuri ne, a nan ne inda suka sha giya suka bugu aka yi faɗa. Shi dai ya dake shi, wasu su ce da hannu, wasu kuma su ce da wani abu, ya sa shi dinga zubar da jini. Aka zo aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai can fa sun zo suna faɗa, za a fara kisan kai. Ya zo ya samu an yan giya sun sha giya sun bugu, ana ta faɗa. Ina cewa kai ko bari, kai kai ya isa ka. To har ya je kan Hamza yake cewa ai kai bai kamata kai wannan ba. To shine sai ya ce ka san tun da shi yana ganin shi kanin baban Annabi ne, kuma gashi ya bugu. Ya ce dukkan kullum bayan ubana ne kuke watan kuɗi, ba ku isa komai ba. Yi maganganu. To Annabi da ya ga ba za su shiri abubuwan ba shi ne tafi gida. To shine Ubangiji ya saukar da aya haramcin shan giya. To kuma ana cewa ana karanta mutane ayoyi na Qur'ani cewa Allah ya haramta shan giya, sai kuma kowa ya cikin hayyacinsa kuma. Yau ka san dan giya kace ya bugu ya ga babansa ya mutu, ai zai da cikin hayyacinsa take. Da aka sai kawai kuma kowa kuma sai koma aka ce ga Allah ya ce sai kowa ya dawo hayyacinsa. Shi ne wanda kuma ka dinga zubar da giyar, in ka ko ina ka zaga sai ka ga mutane suna zubar da giyarsu kuma. Har ma Abu Dalha shi da yake a gidansa a nan ake shan giya mai daraja mai tsada, kamar yadda tsofaffin giyan nan da take shekara 100 shekara 1000 misali, irin yan tsofaffin giyan nan da ake siyansu da kuɗi mai tsada, to a gidansa ake shan irin wayannan giyar. To suna cikin sha ma aka leko wani zo ce ko yan giyar nan da fa yanzu an haramta ta, ya musu aya. To shine ce da Anas, ɗauki muciya ka fasa tulun giyan nan, shikenan. To shine yake cewa to sai wani da ke ni fa ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo na samu Annabi jini na zuba. Fa anzalallahu azza wa jalla tahrimal khamr, Allah ya saukar da haramcin shan giya. To sai mu tsaya nan. Eh ba komai, ai da rabi ta yi. Wa alaikum salam.
Akar makalla, ko da yake lokaci ya ƙure.